Yanzu dai kaji a Ƙur'ani Allah ya ce idan ta ɓaci wa mai laifi ranar alkiyama, zai nemi ya ba da 'ya'yansa a sake shi. Allah zai ce a'a. Zai nemi ya ba da matarsa da ƙannensa da yayunsa don a sake shi. Allah zai ce a'a. Sai ya ce wa fasilatihi allati tu'wihi, danginsa waɗanda suka yi ta tattalinsa, wannan ya kora shi makaranta, idan abu ya rikice kawunsa ya zo ya ajiye shi. Watan kai ana maka magana baka ji ko? Idan wani abu ya rikice babbansa ya zo. Wannan family da suka yi ta tare-tare zai nemi ya yi fansa da su a gun Allah a sake shi. Allah ya ce a ta ɓaci ko ba ta ɓaci ba. Shi yasa malam kaga rayuwa, kar ka yadda ka shiga wuta akan wani. Kar ka yadda, kar ka yadda wai wani mai gidanka, wai wani akan buƙatar matarka, wai wani akan buƙatar 'ya'yanka, ka je ka ɗebo wata rigima. A nan da su je su danna maka ƙasa, su dawo su raba gadon kuɗin. Haka ne? Haka ne. Wadda zai san haƙiƙan wannan, wadda zai san haƙiƙan wannan, wadda yake hulɗa da gawa. Eh, man sagir, masu sallan gawa, masu wankan gawa, masu rabon gado, irin waɗannan su za su gargingimin. Kar yanzu da yawa ba sa biyan bashin iyaye. Uban zai nemi kuɗi, kuɗinsa akwai gadon da aka je, kuɗin da uban ya bari ya yi ninki 7 ɗin kuɗin da ake bin sa bashi. Su biya, suka ce sai dai a raba, kowa a yanke mishi nashi a haɗa. Wadda ya faɗi haka yana so ya biya? Shi ya nemi kuɗinsa. Shi yasa wata rigima, wata ƙura, ka warware ta. Ka warware, ka warware ta, ka warware ta. Kar ka taɓa tsammanin wai sai ka samu ka mutu ka bar 15,000, 15,000 ɗin nan a anguwa, Allah sai a yi wata ba a biya maka ba. Sai a yi wata ba a biya maka ba, ga ƙannanka ga kowa kana gani. Ka yi haka ne. Yanzu ba dukkan 'ya'ya ne da mata suke da tausayin gawa wajen biya mishi bashi ba. Sai kaga ana ta dungu-dungu, a rarraba a biya. Akwai wadda ya mutu, in ka ji miliyoyin da ya bar musu na gado, in ka ji miliyoyin aka ba su shawara, to ko masallaci su mishi sadakatu jariya, suka ce za dai su ba da taimako a yi aikin masallaci. Abinda suka bayar bai wuce 200,000 ba. Ya bar musu kuɗi ya fi miliyan 80. Sosai, sosai. Ai malam, in kana da hali, in kana da wadata, ga ayoyin nan aya gaba, ka tashi ka yi aikin alkhairi. Ka tashi ka yi aikin alkhairi. In Allah ya baka dukiya, ka tashi ka yi aikin alkhairi. Ka tashi ka yi aikin alkhairi. Abinda ya rage su ci gado. Amma ka gina lahiranka, ka gina lahiranka. Kar ka yi wasa, kar ka yi wasa da dama. Ka gina kiyamarka, ka gina kiyamarka. Ka gina kiyamarka, ka gina kiyamarka. Ka sa dukiyarka a hidiman addini. Ka sa dukiyarka a hidimar al'umma. Abinda ajali ya cin maka su raba. Ai gashi nan ayan a gaba. Fa jama'a fa'au'a. Mai tara kuɗi kenan. Mingirin sai ka ji mota ta kashe shi tsakanin nan da Alƙaleri. Shi kenan. Ba shi da wani abu da ya bari wadda zai taimake shi. Allah ya ce wa fasilatihi allati tuwihi, da danginsa da suka taimaka suka tattale shi, duka zai nemi ya ba da fansa da su. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji, kai da dukkan wadda suke bayan ƙasa gaba ɗayansu, thumma yunjihi, sannan ya samu tsira. Allah ya ce inda za a ce a riƙe duniya duka ya tsira, zai ce Allah riƙe duniya ni kaɗai a barni. Jama'a mun fahimta?